Ka ƙi yadda cewa kaiwa kai ba mai laifi ba ne. Yadda da cewa kai mai laifi ne yana kawo maka sassaucin wa uquba wajen Allah. Ana sa ran ma Allah zai yafe maka. Amma jin cewa wa ba laifi kake ba, to shine asalin matsalan. To shi yasa shi ɗan biɗa ji yake ba laifi yake ba. Yayi ta bid'arsa, yau a kirkiro wannan, kuma kullun da sabon hujja. Kullun da sabon hujja. Jama'a gane, kullun sa an kawo sabon hujja, ai kaza ne kaza ne. Eh, kwanan nan akwai wani malami a Ghana. Gaba da wannan bukukuwa da ake yi ta murnar sabuwa a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne mutum yayi murna an haifa annabi. Ba wani musulmin ma da zaka zo kana shakkan cewa wa musulmi ne, ka ce baya murnar samuwar manzo Allah. Sai ka tsaya kana bincike, bai murnar samuwar manzo Allah zo masallaci yana sallah, ka bar mashi kayan shi. Har sai ka zo kana binciken cewa wai musulmi wai bai murnar samuwar manzo Allah. Bai murnar samuwar manzo Allah, eh da Muhammadu Rasulullah. Ai yadda ma cewa Muhammadu Rasulullah ma ƙarshe ne. Kankat ne. Ai wanda zai ce bai yadda Muhammadu Rasulullah ba ne, to wannan kai ka san ma bai murnar da samuwar wa. To amma kai ka zo ka ce wai murnar samuwar manzon Allah ai a bayyane yake ga musulmi. Abu ne bayyananne, abu ne wato ba sabon abu ba ne a wajen musulmi cewa kai murna, ba sai an gaya ma ba. Ba sai na gaya ma zo ce kai da Allah malam kana murnar samuwar manzon Allah kuwa? Wannan wani abu ne kake, wannan ya zama rainin wayo. Ni ne kake tambaya cewa ana murnar samuwar manzon Allah, kenan ma kana shakka ne ma kenan. Tambaya ma akan haka renin wayo ne. To sai wani ya zo ya ce maka wai ai murnar samuwar manzon Allah sai an zo, wai dole su ba su yadda ba murnar samuwar manzon Allah wai sai an tare an yi biki, wai shine an yadda kana murnar samuwar manzon Allah. Ina ruwanka da ni? Ni din Allah ba shi ya san zuciya na ba, to ka raba da ni da Allah. Sai ya ce to wai kai maƙin manzon Allah ne. Kwanan nan a Ghana na gaya muku, shekara da shekaru ana neman hujjan wannan abubuwa da ake yi. Yau in wannan shekaran ta zo to sabon hujja za ta zo. In wani shekaran ta zo wani hujja za ta zo. Ni wallahi da naji ya ce to jama'a, karatun na minti 7 ne, yana da ita a laptop ɗina. Yana nan babban shehi ne a Ghana. Ya ce jama'a to bar mun gaji da gorin da ake mana, za mu gaya muku hujjan yin maulidi wannan shekaran. Jama'a suka ce na'am. Ni na ɗauka wani abu za ka kawo. Kawai sai ya ce wazukur fil kitabi Musa. Sai aka dara suratul Maryam. Wa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Tun daga nan sai aka wuce, kawai aka kama kwatance kwatance. Wai yanzu ba ka ji Allah ya ce wazkur, wai ka tuna. Wazkur ka tuna ne ko ka ambata? Wasu ya ce ka tuna. To da haka an ce ma annabi ya tuna da Annabi Musa. To in an ce ya tuna da Annabi Musa, haihuwan Annabi Musa aka ce tuna da shi ko me? Kuma da aka zo sai aka ce wazkur, sai ce fil kitabi. Kaga an nuna me ake magana akai, littafinsa. Sai ce to ai wannan ayi hujja daidai maulidi. Shi wanda suke wada har aka gama ba su fahimci me ake nufi ba. Daga nan sai aka bige da kawo falalan manzo Allah, an gaya muku, daga nan har aka gama ba jawabi. Kaga shi can hujjan shi daban. To na Najeriya cewa ya ayan da Allah ya ce kullu bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahu. To ita wannan ayar shine hujjansa. Kaga ki it means kowa da nashi hujja. Amma tsakaninku da Allah hujjan yin sallah kowa da nashi ko hujja ɗaya ne? Hujjan yin azumi kowa da nashi ko hujja ɗaya ne? Kuma tun shekara 1000 da wani abu har yanzu bata canza ba. To amma ita wannan duk shekara sai ta canza. Tun ana kawo aya in an rushe ta kana ji sun sake kawo, ba su sake kawo. Abubuwa dai gashi nan sai yasa ka gani ba za su tuba ba, shi yasa zai wahala. Kai ma sai da suka kai ta komo a Najeriya suka ce ko ba hujja sai mun yi da lokaci to a sauka lafiya. Wani ma cewa ko annabi ya hana sai su yi. Daga ƙarshe sai na gano cewa ashe ma dalilin da yasa aka nace ana yi.
Ashe kuɗi gwamnati take turo musu. Duk shekara akwai kuɗin da gwamnati take warewa. Kai ko in aka daina, gwamnati za ta bayar? Dalilin da yasa ba za a daina ba kenan. Nan jihar Bauchi rikici ya barke tsakaninsu. Ai wasu masu bibiya sun san me ya faru. Rikici aka yi tsakaninsu a jihar Bauchi. A wani yaro ya fito ya bidiyo yake cewa wai sako zuwa gwamnan Bauchi, kuɗin da kake turowa akwai wani kwamishinan ka yana nan, shi baya yin maulidi, amma kuɗin da ake rabawa shi ma yana ci. To, ka san yana ba da hutun, kuma in an bayar akwai ɗan kaso da ake ɗan, to in aka ce an watse an daina, to ina kasan nan zai fito? To kusan saboda kuɗi ake yi. Amma alasu sun san cewa abin da suke ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Sun sani, mun sani. Kawai sai dai kawai mutum ya murɗe ko ya wuce. To ya za a yi mai irin wannan ya tuba? Aka Allah ya ce qul afa unabbi'ukum bi aksarina a'mala. Allah ya ce allazina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ya ce bazan ba ka gaya musu bana ba ku labari ga mutanen da suka yi hasara ba, suka yi hasarar rayuwarsu da ayyukansu. Allah ya ce su ne waɗanda suka batar da rayuwarsu a banza, tunaninsu abin da suke yi daidai ne. In ka koma cikin suratul Zukhruf, Allah yake cewa man ya'shu an zikrir rahmani, sai ce me? Nuqayyidu lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Sai ce wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtaduna. Ka shedan yakan hana su bin hanyar Allah, hanyar da suke bi ta shedan tsammani suke ita ce hanyar shari'a. Tsammanin su wannan bikin da ake yi, tsammanin su ita ce son manzo Allah. Gaya in baka yi baka sa annabi abu kwanko kake, ko mun sallan ka na banza ne. Daga ƙarshe limamin Abuja ne ya fito ya ce to wai ko a cikin zuciyanka kai shi ma kayi murna. Baka ce to da haka kuka faɗa tuntuna ai da kun hutashe mu. Da ba hayi wannan rigiman ba. Da haka suka faɗa tuntuna ai da kun hutashe mu. Da duk wannan rigiman da ban bi shi ba. Inda kun ce ma wanda ya a zuciyan shi ma yayi, shikenan, kuma ku bari ku je ku ta yi a zuciya. Ku bar wannan yawon zagaye waye, bare ma yanzu ga 'yan bindiga nan suna yawo, ka je ka zagayo a zagaye ka. Eh? Ba ku bari da Allah ba, ai kwa bari da yake da lafa. Ba ruwansu da wai kuna murnar samuwa annabi, wallahi tafke ka za su yi. Allah ya kyauta. Da haka tuba yana da wahala ga dan bid'a, saboda abin da yake laifi laifi ne, amma ɗauka yake lada yake samu. Dan Fodo ya faɗa a cikin littafin sa yawo suna hikimar bid'a, mun kawo satin da ya gabata cewa mafi laifin ma yin maulidi ji Shehu ya ce ita ce ɗaukan ta cewa ita ce mafi girman ibada. Abinda ko mustahabbi ma, mustahabbi wannan ba za ka sa shi a layin shi ba dan ba ma a san da shi ba. Ka san mustahabbi a ce wannan mustahabbi ne, wannan farilla ne, wannan sunna ne, a ce ga aya, ga hadisi, ga waye ga waye. To shi ba ma shi ma a tsarin. Shi ba ma a san a wani mataki yake ba, saboda ba a same shi asaliya daga annabi ba. Har yau shekara nawa suna yi, har yau duk shekara sai an yi rigima. Duk shekara rigiman shekara nan daban na wata shekara daban. Yanzu nan ko nan unguwan da suke yi, yadda ka san party shine abin da ake yi, shine ya zama wata hanya ta neman kuɗi ne. Wannan sunan shi ci da addini. An magana ce malaman sunna na ci da addini, sun je wajen in siyasa sun karɓo kuɗi. To gashi nan su haka suke yi. Mutum sai tara kuɗin shi, in ya tara kuɗi sai je samo kwanofi. Duk matasan yanzu abin da suke kenan. Ya samo kanofi, menene, ya samo kujeru, sai ya aika da wasu 'yan malamai da gayyata ce su zo. To idan an zo, to kowanne daga cikin memba da wayanda suka zazzozo sai a tara mishi kuɗaɗe. To wannan kuɗin da za a tara mishi shi ma zai ɗan ci riba, ya sallami masu kanofi da masu kujeru, to sai ga ya ɗan samu ɗan abin da ya samu. Duk shekara haka suke yi, kasuwanci suka mai da shi, ci da addini da sunan manzo Allah. Sannan wani in ya zo sai ya ce kakkai magana, kai shiru. Shi yana da yancin ya magana, ka kakkai magana. Allah ya samu dace.
Tunda kaga an kai matakin da hujja ya gagara aka ce ko ba hujja sai ayi, to kai shiru da bakin ka. Allah ya shekara ta haka aka yi ta ana ta aka hujja babu, aka hujja babu, aka hujja babu, sai wannan biɗa ya ce to kai ko ba hujja sai bi. Ko ce to dama da buke so abu. Eh, tunda dama ba ku da hujja shikenan sai ku ta yi. Allah ya kyauta. Eh, maganan gaskiya kenan, dole mu gaya ma junan mu gaskiya. Domin barnan da ake yada a wannan hanya ya fi alheransa yawa. Da yake babu barnan, malaman sunna ma ba su damu da su yi magana ba. Saboda a da idan an ce za a yi maulidi a masallaci ake yi. Sannan idan a masallaci ake ya kai a islamiyya ma suke yi. Daga islamiyya sai masallaci, sai a tara yara, sai a ta karanta alburda da ishiriniya. A karanta alburda, amin tazakkuril jirani li salami, a zo wajen wasidiqu fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arami. Da a karanto wayannan baitocin na yaba manzo Allah. In ka zo ishiriniya ma haka za su karanto. Mala'ikatur rahmani qala bi fallihi wa hannat kama hannal muhibbu liwaslihi. Har dai zuwa dai ƙarshe kaga an kawo baitoci wajen san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ake yi da. Sai malaman suna ma ba su damu da magana ba, saboda me? A lokacin da tsafta ake yin ta. Ba abin ka da biɗa bala'i ne. Ai kaman ashana ne ko na gari. In ka kunna ta yanzu kai wasa ta ci garin nan. To haka biɗa ta ba daga nan sai shi ne ya ce to ku canza mana. Masallaci yayi kada a riƙa fita waje. Daga nan aka fara fita aka ce to ai wajen ma yayi yawa, ku riƙa yawo domin a san kuna da yawa. Shikenan. Tunda suka sai birki ya ƙwace musu. Shikenan kawai sai birki ya ƙwace. Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya kange tuba ga dan biɗa. Eh, Allah ya kange tuba ga dan biɗa. Duk dan biɗa yana da wahala ya tuba. Wallahi yana da wahala dan biɗa ya tuba. In kaga ko ya tuba to ba ƙaramin rahama ne Allah yake son shi da shi ba. Sai dai dan bid'an da ya shiga abin da jahilci. Daga ran da gaskiya ya bayyana masa sai ya sake ta. Amma duk dan bid'an da ya san biɗa yake yi yana da wahala su tuba. Ko ya tuba yaudara ne. Ko ya tuba yaudara ne. Ya kai da dan gungun. Dan gungun da ya zo da guguwan shi da aka taho aka taho aka taho aka taho, da ya tashi ko ka san da ya rufta sai koma Kala Kato. Yau shine shugaban yan Kala Kato din na Najeriya. Na Afirka ma baki ɗaya.